Wannan kuma ya ce suka ce group ne na mutane, amma wanda ya sa hannu a madadin sauran shine Zakiru Ibrahim Umarari. Ya ce a hakikanin gaskiya shekara 10 da zuwan ka nan garin, tun daga 94 zuwa yau, ce amma mu mu taɓa sauraron ka ba, don mu muna cikin masu bin ra'ayin ɗariƙa mai tsanani. Sai daga bana ne muka fara sauraron ka, kuma banan ma a cikin goman ƙarshe. To amma a cikin karatunka mun fahimci cewa lallai mun fahimci gaskiya. Yanzu abin yi shine yaya za mu yi? Abin yi shine gaskiyan nan da kuka fahimta sai ku ci gaba da yin aiki da ita. Kuma ina muku wasiya akan cewa ku baiwa ilimi na addinin musulunci muhimmanci, musamman ilimi na Alkur'ani da na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin fiqh da ilimin tauhidi. Duk abin da za ku yi na addini, ku tabbatar yana da gurbin zama cikin Alkur'ani ko hadisi. Abin da duk ku fahimta ba, sai ku tambayi wanda kuke kyautata masa zaton zai iya bayyana muku gaskiya. Shi ko malamin da zai bayyana gaskiya, abin da ake buƙata a wajensa sifa biyu ce. Sifa ta farko, ya zanto cewa yana da ilimi, dan ko da mutum yana son ya bayyana gaskiya, in baya da ilimi ba zai iya bayyana ta ba. Sifa ta biyu, ya zanto cewa akwai kwatanta gaskiya da tsoron Allah ta tare da shi, dan tsoron Allah sa zai sa ba zai ɓoye maka wani abu ba, ko da ranka baya so zai faɗa maka. Amma wanda baya da tsoron Allah, kullum so yake ka zama muridinsa ko ɗalibinsa. Abinda duk ya san ranka zai ɓaci ba zai faɗa ma shi ba, dan yana son kullum ku yi ta tafiya. Kuma duk abin da ya san cewa in ya faɗa wato za ka fahimci gaskiya, ba zai faɗa maka ba. To kaga wannan bai kamata ka saurare shi ba. Malamin da za ka saurara, malami na gaskiya, malami da ya san Alkur'ani, ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya ce suka ce group ne na mutane, amma wanda ya sa hannu a madadin sauran shine Zakiru Ibrahim Umarari. Ya ce a hakikanin gaskiya shekara 10 da zuwan ka nan garin, tun daga 94 zuwa yau, ce amma mu mu taɓa sauraron ka ba, don mu muna cikin masu bin ra'ayin ɗariƙa mai tsanani. Sai daga bana ne muka fara sauraron ka, kuma banan ma a cikin goman ƙarshe. To amma a cikin karatunka mun fahimci cewa lallai mun fahimci gaskiya. Yanzu abin yi shine yaya za mu yi? Abin yi shine gaskiyan nan da kuka fahimta sai ku ci gaba da yin aiki da ita. Kuma ina muku wasiya akan cewa ku baiwa ilimi na addinin musulunci muhimmanci, musamman ilimi na Alkur'ani da na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin fiqh da ilimin tauhidi. Duk abin da za ku yi na addini, ku tabbatar yana da gurbin zama cikin Alkur'ani ko hadisi. Abin da duk ku fahimta ba, sai ku tambayi wanda kuke kyautata masa zaton zai iya bayyana muku gaskiya. Shi ko malamin da zai bayyana gaskiya, abin da ake buƙata a wajensa sifa biyu ce. Sifa ta farko, ya zanto cewa yana da ilimi, dan ko da mutum yana son ya bayyana gaskiya, in baya da ilimi ba zai iya bayyana ta ba. Sifa ta biyu, ya zanto cewa akwai kwatanta gaskiya da tsoron Allah ta tare da shi, dan tsoron Allah sa zai sa ba zai ɓoye maka wani abu ba, ko da ranka baya so zai faɗa maka. Amma wanda baya da tsoron Allah, kullum so yake ka zama muridinsa ko ɗalibinsa. Abinda duk ya san ranka zai ɓaci ba zai faɗa ma shi ba, dan yana son kullum ku yi ta tafiya. Kuma duk abin da ya san cewa in ya faɗa wato za ka fahimci gaskiya, ba zai faɗa maka ba. To kaga wannan bai kamata ka saurare shi ba. Malamin da za ka saurara, malami na gaskiya, malami da ya san Alkur'ani, ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya ce suka ce group ne na mutane, amma wanda ya sa hannu a madadin sauran shine Zakiru Ibrahim Umarari. Ya ce a hakikanin gaskiya shekara 10 da zuwan ka nan garin, tun daga 94 zuwa yau, ce amma mu mu taɓa sauraron ka ba, don mu muna cikin masu bin ra'ayin ɗariƙa mai tsanani. Sai daga bana ne muka fara sauraron ka, kuma banan ma a cikin goman ƙarshe. To amma a cikin karatunka mun fahimci cewa lallai mun fahimci gaskiya. Yanzu abin yi shine yaya za mu yi?
Yi shine gaskiyan nan da kuka fahimta, sai ku ci gaba da yin aiki da ita. Kuma ina muku wasiya akan cewa ku baiwa ilimi na addinin Musulunci muhimmanci, musamman ilimi na Alkur'ani da na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin fiqh da ilimin tauhidi. Duk abin da za ku yi na addini, ku tabbatar yana da gurbin zama cikin Alkur'ani ko hadisi. Abin da duk ku fahimta ba, sai ku tambayi wanda kuke kyautata masa zaton zai iya bayyana muku gaskiya. Shi ko malamin da zai bayyana gaskiya, abin da ake buƙata a wajensa sifa biyu ce. Sifa ta farko, ya zanto cewa yana da ilimi, dan ko da mutum yana son ya bayyana gaskiya, in baya da ilimi ba zai iya bayyana ta ba. Sifa ta biyu, ya zanto cewa akwai kwatanta gaskiya da tsoron Allah ta tare da shi, dan tsoron Allah sa zai sa ba zai ɓoye maka wani abu ba, ko da ranka baya so zai faɗa maka. Amma wanda baya da tsoron Allah, kullum so yake ka zama muridinsa ko ɗalibinsa. Abinda duk ya san ranka zai ɓaci, ba zai faɗa ma shi ba, dan yana son kullum ku yi ta tafiya. Kuma duk abin da ya san cewa in ya faɗa, wato za ka fahimci gaskiya, ba zai faɗa maka ba. To kaga wannan bai kamata ka saurare shi ba. Malamin da za ka saurara, malami na gaskiya, malami da ya san Alkur'ani, ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.